Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji wani jirgin Rasha maras matuki ya kai wa wata mota ɗauke da fasinjoji hari a yankin Dnipropetrovsk na Ukraine. Ministan harkokin wajen Iran ya ce Tehran za ta cimma matsaya da Washington kan shirinta na makaman nukiliya. A karan farko tun bayan barkewar yaƙin basasa a Sudan shekaru 3 da suka gabata, jirgin sama ɗauke da fasinjoji ya sauka a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Khartoum. A filinmu na amsoshin takardunku za ku ji abin da ke tsakanin Sarkin Kano da wasu mutane da ake kira Cucinawa mazauna gidan sarautar.
Cucinawa su babansu bawa ne, babansu baiwa ce, ba sa da'awa ko takama da komai sai bauta. Shi ne bayan fada na amana. Kuma sarki su ba su da wani ɓangare, duk wanda aka ce shine sarki kawai shine jagoran.
To za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin bayan kun sha labaran duniya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar. Wani jirgin Rasha maras matuki ya kai wa wata mota ɗauke da fasinjoji hari a yankin Dnipropetrovsk da ke Ukraine. Jami'ai sun ce mutane 15 sun mutu yayin da bakwai suka jikkata. Tun da fari jirage marasa matukan sun kai hari wani asibitin haihuwa a Zaporizhia inda mutane shida suka samu muggan raunuka. Ukraine ta sanar da cewa tana aiki da Elon Musk don kare hanyoyin sadarwarta daga hare-haren Rasha. Ministan harkokin wajen Iran ya ce Tehran za ta cimma matsaya da Washington kan shirinta na makaman nukiliya. Abbas Araghchi ya shaidawa CNN cewa idan ba za wato Iran ba za ta taɓa amincewa da Amurka a matsayin abokiyar neman mafita ba. Amma suna musayar saƙonni da gwamnatin Trump ta hanyar amfani da abin da ya kira ƙasashen ƙawance a yankin. Kafar yaɗa labaran Iran ta ce an bayar da belin Erfan Soltani wanda aka kama yayin zanga-zanga kuma har aka ba da rahoton an yanke masa hukuncin kisa.
Iran and the United States continue trading warnings and threats.
Wakiliyar BBC ta ce Iran da Amurka na ci gaba da yi wa juna gargaɗi da barazana, sun bayar da damar tattaunawa, amma Amurka ta gargaɗi 'yan Iran su guji kusantar dakarunta. Ƙungiyar likitoci ta duniya MSF ta ce matakin da Isra'ila ta ɗauka na hana ta aiki a Gaza yaudara ce kawai don hana kayan agaji wato kaiwa ga Falasɗinawa mabukata. Isra'ila ta ce ta ɗauki matakin ne saboda ƙungiyar MSF ta ƙi ba ta jerin sunayen ma'aikatanta a Gaza. A bara Isra'ila ta umarci ƙungiyoyin agaji su miƙa mata takardun bayanan dukkan ma'aikatansu da ke yankin.
MSF had previously strongly denied an Israeli claim.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar likitoci ta duniya MSF a baya ta karyata ikirarin da Isra'ila ta yi cewar wasu daga cikin ma'aikatanta na da alaƙa da Hamas da kuma wasu ƙungiyoyin mayaka. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. A karan farko tun bayan barkewar yaƙin basasa a Sudan shekaru 3 da suka gabata, jirgin sama ɗauke da fasinjoji ya sauka a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Khartoum. Jirgin ya sauka daga jihar Port Sudan da gwamman matafiya a ciki. An sayar da tikitin jirgin akan dala 50. A watan Maris ɗin shekarar da ta gabata ne dakarun gwamnati suka karɓe birnin Khartoum daga dakarun RSF, to amma an ci gaba da gwabza yaƙi a yammacin Sudan. Hukumomi a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun zargi ƙungiyar 'yan tawayen M23 da hallaka fararen hula bayan sama da mutane 200 sun mutu sakamakon rubtawar mahaƙar ma'adinai a garin Rubaya. Cikin wata sanarwa, gwamnatin Congo ta ce ana ci gaba da haƙar ma'adanai a yankin ba bisa ƙa'ida ba. 'Yan tawayen M23 sun ƙwace garin da ke gabashin Congo a shekara ta 2024. Yankin na ɗauke da kashi 15% a duniya na sinadarin da ake amfani da shi wajen ƙera wayoyi da kuma kwamfutoci. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahoto. A Najeriya, dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar sun kashe wani babban jigo a ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP mai suna Abu Khalid.
An kashe Abu Khalid, wanda aka bayyana shi a matsayin babban kwamandan ƙungiyar Boko Haram na biyu, tare da wasu mayakansa 10 a wani samame da suka kai cikin dare a jihar Borno. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar Laftanar Kanar Sani Uba ya fitar a yau Lahadi, ya ce sa'o'i 24 bayan dakarunsa sun kawar da gawurtaccen kwamandan Boko Haram da ISWAP da aka fi sani da Julaibib, wanda ke aiki a yankin Gujba. Dakarun haɗin gwiwar sun yi artabu da mayaƙan a yankin ƙaramar hukumar Komala da ke Kunduga da misalin ƙarfe 11 na dare. Sanarwar ta kuma ce sojoji sun samu nasarar ƙwace bindigogi ƙirar AK-47 guda biyar da albarusai da kekuna da dama da kayan abinci da kuma magunguna masu tarin yawa. Har wa yau sanarwar ta tabbatar da cewa ba a rasa ko soja ɗaya ba a yayin sumaman, kuma rundunar tana ci gaba da gudanar da aikin fatattakar mayaƙan Boko Haram da na ISWAP da ke addabar yankin. Najeriya dai ta shafe sama da shekara 10 tana fuskantar rikicin ƙungiyoyin tayar da ƙayar baya. Rikicin ya yi sanadiyyar mutuwar fiye da mutum 40,000 tare da raba kimanin mutum miliyan 2 da muhallansu a yankin arewa maso gabashin ƙasar tun bayan ɓarkewarsa a shekarar 2009, a cewar wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar. Rikicin ya kuma fantsama zuwa ƙasashe makwabta da suka haɗa da Nijar da Kamaru da kuma Chadi. Lamarin da ya sa ƙasashen yankin suka kafa rundunar haɗin gwiwa domin daƙile ayyukan ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan wani bam ɗin da ake zargin ƙungiyar ISWAP ta dasa a babbar hanyar da ta tashi daga Wajiroko zuwa Azir a yankin Dambuwa, inda ya jikkata wasu sojoji da dama. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Ja'afar ke muku sallama a cikin shirinmu na amsoshin takardunku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC. Tambayar mu ta farko ta fito ne daga Lukman Abubakar Shiko Kebbi, wanda ke son a bashi tarihin masarautar Kabin Argungu. To domin jin wannan tarihin, abokin aiki na Ahmad Kabo Idris ya miƙa tambayar ga Yakubu Bagaye, wanda aka fi sani da Yakubu Walkilan Kanta, ga kuma amsar da ya bayar.
Ita masarautar dai ta shekara fiye da 500 ana kuma gida guda, shi yasa ta ɗan bambanta da sauran masarautu waɗanda suke zaka iske sauran masarautu a ƙasar Hausa an samu bambancin gidajen sarautu, wasu ƙabilu sun ta wasu mulke. To amma ita tun zamanin Muhammadu Kanta fiye da shekara 500, wanda yake da ya zama ƙarƙashin daular Songhai, wadda daula ce wadda ta yi ƙarfi, wadda ga wannan lokacin ta iyaka da daular Borno da kuma daular Oyo. Sai daga baya lokacin Muhammadu Kanta yana wakilin Asiya a Kabi, sai ya balle daga wannan daula ta Songhai ya kafa ta daula a shekara ta 1515. Tun daga wannan lokacin har tahowa wannan magana da muke yi, duka zuri a shi Muhammadu Kanta ne ke mulkin wannan masarauta. Kamar yadda kila wasu masarautu na ƙasar Hausa sun kai samun canje-canje, kamar misali lokacin jihadin Fulani, za ka iske kamar irin masarautar Kano, masarautar Katsina, masarautar Zazzau da sauransu, duka Fulani sun juye waɗanda suke sarautar kamar haɓe. Amma wannan masarauta ta kan ta yi ƙoƙarin ta kare kanta tun daga kanta ɗin har tahowa sarki na yanzu wanda shike shi ne na 33.
To kamar waɗane yankuna ne ke ƙarƙashin masarautar?
To can wancan lokacin abin da ake kira Kabi, dama Kabi kalma ce tana nufin wato wuri wanda yake yana da fadama da tsirrai da kuma ƙoramu. Don daga abin da ya fito daga matsalar kogin Rima har zuwa wutsiyar kogin Neja, duka wannan shi ake kira Kabi. Saboda haka ga wancan lokacin tun daga abin da ya kai wancan kogin Rima har abin da ya kai Yawuri, duk ƙarƙashin masarautar Kabi ne. Amma lokacin da Kanta ya zama sarki, sai ta encroaching, wato sai ta faɗaɗa masarautar, wanda yake sai ya gamo da yankin Zamfara da Gobir da Katsina, sai da ya iyaka da Kano, sai da ya iyaka da sarkin Borno a Nguru. Sannan a nan kuma yammaci ya yi iyaka da daular Oyo a Oshogbo. Don haka abin da ya shahid da Dandi da Bargu da Nufe duk a wannan lokacin ƙarƙashin ƙarfi. Amma sai daga baya sai waɗannan sai suka rarrage, wato sai suka yi ta lokacin da ta samu matsala da an taso daga Turai an kafa birnin Kebbi. 1700 daidai, sai wasu sun kai ta fita wasu yankuna. Don haka sai masarautar ta kasance bakin kogin Rima zuwa Bargo raunana, wanda yake ga wannan lokacin sai ta kasance bakin Dandi zuwa kuma iyaka da Sokoto wajen Gande. Amma ta runguma har abin da ta kai kudancin Nijar ga wannan lokacin kafin Tura su zo. Yanzu tana da lokal gaman guda huɗu a ƙarƙashin ta a halin da ake ciki yanzu.
To, da menene mutanen Argungun suka keɓanta da shi na al'ada da zamantakewa?
Kusan su al'adunsu kamar idan aka raba shekara kashi biyu, kashi na farko dukkan mutanen Kabi suna aikin fadama, suna noman shinkafa. Watan 12 za a shiga sana'a ta kamun kifi tun daga watan 12 har zuwa watan 5 har zuwa watan 6 har damana ta sauka.
Ya dangantakar masarautar Argungu da daular Sarkin Musulmi?
A lokacin jihadin Shehu Usman Dan Fodio, lokacin jihadin Fulani, a Argungu wato Kabi ta kasance ita kaɗai ce masarauta ta Hausa wadda Fulani ba su ci da yaƙi ba. To sai ya zan wannan dangantaka ta yi tsamari ƙwarai da gaske, aka yi shekara 100 tun daga 1804 har zuwa 1903 ana yaƙi tsakanin Kabawa da Fulani, sai da Tura suka zo sai suka raba. Wannan abin da ya gaba ta ci gaba sai lokacin shekara ta 1934, sannan Sarkin Musulmi Hassan Dan Ma'azu shi ya haɗa kai tare da Sarkin Kabi Muhammadu Sama, sai wannan gabar ta gushe, sai ya zan zumunci ya kullu.
Yakubu Bagaye kenan, masanin tarihin masarautar Kabin Argungu. To tambayar mu ta gaba a wannan makon ta fito ne daga Abubakar Sadiq daga jihar Adamawa a Najeriya, wanda ya ce a tambaya masa masana kiwon lafiya ko a wani lokaci ne ya kamata a yi wa yaro kaciya? To Abubakar, na miƙa tambayar ka ga Farfesa Muzammil Abdullahi, likitan cutukan da suka shafi hanyar fitsari da ƙoda, kuma malami a tsangayar koyar da likitanci a Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma ya fara ne da bayyana dalilan da yasa ake yin kaciya.
Ita kaciya abin da take nufi shine cire wannan fata wadda ta rufe gaban yaro, wadda galibi in dai yaro an haife shi da lafiya, to ita wannan fatar tana rufe gaban yaro. To aikin da za a yi a cire wannan fatar domin a fito da gaban yaron, to shi ake cewa kaciya. Kuma galibi sharaɗi ne ko kuma ya samu a cikin addinai da kuma ma wasu al'adu.
To likita, wani lokaci ne ya kamata a yi kaciya? Wasu na yi da an haifi yaro, wasu kuma sai yara sun ɗan fara girma.
Ita kaciya galibin bincike ya nuna cewa yinta da wuri shine mafi alfanu. An fi so a yi kaciya ga yaro satin farko na haihuwa. Idan kuma an daɗe ma ba a yi ba, kada ya wuce daga wata 1 zuwa wata 3. Sauƙin samun ciwo wajen kaciyar ma kanta ya fi a yara wanda aka yi wa da wuri akan waɗanda aka jirkinta.
Kamar a wani lokaci ko yanayi haka aka fi so a yi wa yaro kaciya?
Lokaci na yin kaciya, musamman ita kaciyar da ake yi a asibiti, wadda kuma ake bin ƙa'idojin na kare samun matsala.
To kamar a likitance yaya kuke kallon yi wa yara kaciya a gargajiyance, kamar wanne ya fi inganci?
Yanzu kaciya wadda ake ta asibiti a ilimance ta fi alfanu. Dalili shine akwai sauƙin samun matsalolin da ka iya biyo bayan ita kaciyar. Wani lokaci kan iya samun raunuka da sauransu na wuraren da bai kamata a taɓa ba, a je a wajen yi ɗin kuma a taɓa.
To likita, wani irin kulawa ne kamata a ce an baiwa yaron da aka yi wa kaciya?
Ya danganta da wace irin kaciyar ce aka yi mishi. Akwai wadda ake ɗinkewa, akwai kuma wadda ake saka roba. So za a lura da yaro bayan an gama, a guji abin da zai fama mishi, saboda idan an yi fami zai iya sawa yaro ya ta zub da jini ta jikin kaciyar. Sannan kuma a lura da magungunan da aka rubuta, waɗanda wasu na sha ne, wasu kuma wanda za a rinka shafawa ne, akwai ma wanda ake ɗan ɗiɗɗigawa haka a jiki. Sannan magungunan nan na lokaci ne, akwai adadin lokacin da za a ce a yi amfani da su. To su ma yana da kyau a kiyaye. Wasu lokata yana da kyau yaron a rinka zaunar da shi a cikin ruwan ɗumi, musamman ga ita kaciyar da aka yi ta ɗinkewa, musamman in yaro ƙaramin yaro wanda aka yi wa yana jinjiri. Safe da yamma sannan ake shafa wannan maganin da aka bayar, ko kuma in ma na ɗigawan ne ake ɗigawa. Sannan a lura da cin abincin yaro, idan wanda ba jariri ba ne, wanda daga baya aka yi mishi, cin abinci mai gina jiki shi ma yana da amfani sosai. Sannan lura da tsaftar wurin gaba ɗaya, idan an ga datti a cire da wuri. Idan an bari ya daskare wani lokaci, Wannan shi ke kawo har hanyar fitsarin ma ta zo ta rufe.
Farfesa Muzammil Abdullahi kenan, likitan cutukan da suka shafi hanyar fitsari da ƙoda da ke Kano a Najeriya. Sai kuma tambayar mu ta gaba a wannan makon da ta fito daga Muhammad Muhammad, wanda ya ce a bincika masa ko su wane ne Cucanawa kuma menene alakar su da masarautar Kano. To na miƙa tambayar ka ga Ibrahim Hussaini, kai komin makaman Kano.
To abin da ake nufi Cucanawa shine bayan fada na amana, waɗanda su ba su da wani abu sai sarki. Su sarki ne uban gidansu, shine uban ɗakinsu, shine jagoransu. Kuma sarki su ba su da wani ɓangare, duk wanda aka ce shine sarki kawai shine jagoransu, shine ubansu. Su ne ake kira Cucanawa. Ba za ga su babansu bawa ne, babu baiwa ce, kuma ba sa da'awa ko takama da komai sai bauta. Bautar tawa bautar sarki.
To kamar tun daga wani lokaci ne aka fara samun su Cucanawan?
To kin san su bayin sarki gadarsa aka yi tun da kafuwar daular Kano, tun da aka fa duniya dama an san ana yin bauta. Shi ma musulunci da ya zo ya bar mutane da bayansu. Abin da ya hana kawai shi ne ya buɗe ƙofar da za a yanta mutane. To na haka su zama bayan sarki sai suka zama su ne 'yan amanar da suke kare martaba ta kiyaye sarautar Kano. Kuma tun kafin zuwan Fulani suna nan. To kuma ba su zo ba, ba su tabbata ba da Fulani suka zo, Shehu Dan Fodiyo ya jihadi, ya ce a soke waɗannan abubuwa na tsarin sarautar Hausawa, kar a koma a daban kwalo, abinda aka kota kuma a ce an koma gidan jiya. Da haka ya hana na ɗana da waye. To mu a nan Kano sai da sarkin Kano Ibrahim Dabo ya dawo ya sarki a 1840, ya shamakin Kano na samu da ɗarimin Kano Barka, sai suka ba shawara suka ce in kana so Kano ta koma yadda take, ka mallaki mutanen Kano, mutanen su yi maka yadda suke so, a san su sana da kai sarki ne, su kuma su yadda su ne, su kuma talakawa ne, to sai ka yi irin abin da mutanen Kano aka san su. Wannan ita ce ta jawo ya zama suka samu baƙin jini wajen mutane da yawa, domin idan su kawai crown ya zo wanda yake shine sarki kawai, shi a gunsa shine ba ruwansa da wani ɗan uwansa ne ko bawansa ne ko waye.
Kamar menene bambanta su da sauran bayan sarki?
A'a, ai duk bawan sarki inda an ce amsa sunan bawan sarki to ba cuce ne, amma ai ba cuce na shine wanda suke za su da'awa kaka ɗaya kaka biyu dukkan su bayan sarki ne, suna ke cewa cucanawa.
To har yanzu akwai su Cucanawan a masarautar Kano?
Har gobe ma, ba yau ma ba jiya ba an jima ba, har gobe suna nan, suna nan. Kuma da suka faɗa su aka ga zana ma kakansu biyar, kakansu shida, dukkan su kuma cucana ne, ko ba san ko ina ba sai sarki, ba san ko ina ba sai gidan sarki. Ko da Bature ya zo, akwai lokacin da Bature ya zo aka ce ai ba za a harka da bayan sarki ba, suka ce to a ba su yanci, eh mun ba za mu yi aiki da har bayan sarki. Suka ce to bayan sarki da bayina ne, eh to na yanta su. Dan haka zuwa ke neman takardar yanci zai karɓa a wajen alƙali. A ciki ba a samu 2% da suka karɓa ba, domin mutum bayan sarki in baya da sarki to a sunansa talakan gari, da ya zauna kan talakan gari abu ne zan bawan sarki. Kuma a lokacin da ake gani bayan sarki suna da hakimai ma a kofofi, suna da suna ƙofofin da hakimai ma sai sun bi ta kansu za su je gaban sarki. Akwai amana ce ba Allah ina uwan mai ƙarya tsakanin sarki da su, sune custodians na sarki na sarautar Kano.
Kai kuma makaman Kano kenan, Ibrahim Hussaini. To duka duka ana muka kawo ƙarshen shirinmu na amsoshin takardunku na wannan makon. A madadin abokan aiki suka taimaka wajen kawo muku wannan shirin. Ni Aisha Aliyu Ja'afar ke fatan mu kasance lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To an gaishe ki Aisha Aliyu Jafar da amsoshin takardunku. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 12 a Najeriya da Nijar, kuna tare da sashen Hausa na BBC. To madalla, a ci gaba da kawo muku labarai 12 da alƙalan gasar hikaya ta suka ce sun cancanci yabo. A yau za mu kawo muku wato karatun labarin baɗi barai wanda Rashida S. Director daga jihar Bauchi a Najeriya ta rubuta.